Zakakuran dakarun sojin ƙasa a Najeriya sun ƙwato garin Marte da kewaye daga hannun 'yan ta'adda, kamar yadda Muhammad Yerima, kakakin rundunar sojin ƙasan ya tabbatar, ya ce sun ƙwace yankin. Wannan ci gaban ya zo ne bayan da Ibrahim Attahiru, shugaban dakarun, ya ba su wa'adin sa'o'i 48 na ƙwato garin da kewaye daga hannun 'yan ta'adda. Ya ƙara tabbatarwa da sojoji cewa za a samar da dukkanin abubuwan da suke buƙata domin su yi aiki mai gamsarwa. Jaridar Legend ta rawaito cewa rahotanni sun nuna cewa dakarun sojin ƙasar Najeriya sun tarwatsa wasu nakiyoyi da Boko Haram suka saka a hanya mai zuwa Marte ta jihar Borno a matsayin tarkon halaka sojojin. Hakan yana zuwa ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan da babban hafsan sojan ƙasar, Manjo Janar Ibrahim Attahiru, ya baiwa dakarun wa'adin ƙwato Marte daga hannun mayaƙan 'yan ta'adda. Kamar yadda jaridar PR Nigeria ta bayyana, banda manyan nakiyoyi da Boko Haram suka saka, 'yan ta'addar sun saje da farar hula a Marte don hana soji masu zuwa kaiwa harin bama-bamai ta jiragen yaƙi. Abu Hamad a duniyar labarai.